Ashe ni ban san da duk kawun sararwa sun rakaɗe da Sani Dododo na gidan yari. Ka wata waƙar ji an ce Allah shi ya san ma Dododo.
Aka yi maka?
A ƙwarai, ni da Allah shi ya san ma Dododo. Nace ah to, kaga wannan abin duka. A kai bari ga maka Umar. Wallahi tallahi summa billahi, ni ban san cewa ina da kima ba, ko ina da girma, ko ina da daraja, ko ina da ɗaukaka, wallahi sai da ni da gidan yari. Ban taɓa ɓacin ƙaura ba, ban taɓa zagin wani a cikin gwamnatin ƙaura ba, sai dai yi magana akan abin da gwamnati ka yi domin a zo a haɗu a ceto arewa da Najeriya ga hannun 'yan jari hujja, ga hannun 'yan kaka gida, ga hannun waɗanda ka son su mai da Najeriya a matsayin dandali na yasosu.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Muna nan PDP nan dai. Mu ba mu shiga motar kwali.
Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kai tsaye daga ɗakin watsa shirye-shiryen gidan rediyon tarayya na Equity FM Birnin Kebbi, za mu gabatar muku da shiri na musamman tare da kakakin jam'iyyar PDP na jihar Kebbi, Tambarin Gwandu Alhaji Sani Dodo. Cikin ikon Allah da iyawarsa, ƙarfe 9 zuwa 10, sa'a guda za mu kwashe domin yin shiri na musamman tare da shi. Muna fatan masu sauraro da ke ko'ina za ku ba mu aron lokacinku domin jin batutuwan da yake tafe da shi a wannan dare. Mai girma Tambarin Gwandu, ga ka ga masu sauraro, bisa al'ada yadda muka saba, sai a yi sallama a gaisa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil amma ba'adu. Yan uwa al'ummar jihar Kebbi, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP da sauran masu saurare a duk inda sautin wannan gidan kai kai, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Sani Dododo, wata da watanni ka yi shuba mu ji amanka ba. Tun bayan abin da ya faru, hira da ka gabatar wanda ta yi sanadiyar zuwanka gidan yari. To za mu so mu yi waiwaye wanda aka ce adon tafiya, kafin da yayin zamanka gidan yari da kuma me ya faru bayan ka shaƙi iska 'yanci ka fito. A gurguje mu ɗan kalli wannan maudu'i saboda ɗan shiru da kai na da nasaba da wannan gaba, masu sauraro za su so su ji ƙarin haske, su ji ta yaya aka yi aka haihu a ragaya.
To wato abinda ake cewa halara ta yi girgiza kenan ko?
Na'am.
To alhamdulillah ala kulli halin. Haji Umar, da farko kamin in ce komi, ina so ɗauki wannan dama in miƙa godiya wato ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da ikon shi da kuma yadda shi ya sa na zo nan na hira.
Na'am.
Kuma hirar ta zama aka je aka yi wani kutun gwila, aka zo aka haɗa da wani wanda yake ni ban ma san shi ba, face ban taɓa ambata ta cikin hira ta ba, ban yi ba, aka je aka yi amfani, aka ce ko ya kai ƙara akan cewa wai cikin hirar da na yi akwai wata kalma da na yi amfani da ita akan mai girma gwamna. Wai cikin hirar da na yi, bayan duk abin da na faɗa na awa ɗaya, ba a ga abin da za a ce a kai ni gidan yari da shi ba, sai inda na ce ai su gwamnoni, ba ma in ka tuma magana ta cewa ne ai su gwamnoni, ba ma gwamnan jihar Kebbi kaɗai ba, dukkaninsu civil servant na, ma'ana masu wa jama'a hidima.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na ce kuma haka suke kamar ɗan yama dilla. Abin da faɗa kenan.
Na'am.
Haka suke kamar ɗan yama dilla. Na ce maka ka san ɗan yama dilla? Ni ma tambaye ka. Ka ce an ce to abinda Bahaushe ka ce ɗan yama dilla shine ɗan ganoma.
Na'am.
Wanda za ka ɗauke shi aiki, ka je ka gwada mai gonanka, ka yi jinga da shi, ka biya shi. Sannan ka ba shi abincin rana, ka ba shi abincin dare, ka ba shi abincin safe, karin kumallo kenan ko?
Na'am.
A ƙasar Hausa. Na ce ɗan yama dilla. Na ce to gwamnoni, ba ma gwamnan jihar Kebbi, gwamnoni gaba ɗayansu, tsarin mulkin ƙasa ya musu ta haka ni faɗa, ya musu tanadi na albashinsu, su Da za su sa man za a sa ga motocinsu da motocin, hatta jiragen saman da suke ɗauka zuwa nan da nan, duk ba cikin albashin su aka yi ba. Na ce hau wata gata tsarin mulki ya musu, ya ba su abin da aka ce ma security vote. To haka an yi musu wannan ne duka domin a kange su daga taɓa dukiyar al'umma a yi wa da aka gana ma da ita. Haka na faɗa. To wannan kalmar da ce ɗaya madilla yadda an kai ƙara aka kai ni gidan yari. Wani ce maka ɗaya madilla. To kaddara haka nan ma ni ce. Ba gwamnati ce ma ba. To ai ga dokar ƙasa haddi ne wannan. Shi ni ce ma, amma ana nuna kamar na ya ɓanna suna gare shi, shi kamar shi ƙarata da kai ne, amma ba wani ba. Kuma je cikin kotu an faɗe ka, amma saboda ɗaya dai ana so a kai Sani Dododo gidan yari, ko ba gane ba? Haka sai za ka kai ni gidan yari. To alhamdulillah, kai ni gidan yari al'umma. Don ka ce zuwa na zama na ciki ko?
Na'am, da abin da ya faru.
Da abin da ya faru na hito.
To ya rayuwa ta kasance a ciki?
Wallahi Alhaji, gidan yari, abinda bature ke ce ma an institution, gidan yari is an institution, ma'ana wata makaranta ce. Kuma kakka manta ko masu saurare kar su manta, wannan shi zuwa na uku.
Ba sabon abu bane a gare ka.
Kana san da ai tsohon dan hurzuna nake. Amma na siyasa. Ko ba gane ba? Aliyu ya kai ni so biyu. Da ma an ka wancan karo da an ka kai ni na farko, an ka beli na nito, na koma yin wani interview, an koma mai san. Na zo an ka dawo kotu ta ce yan sanda sun ka ce ba su sun ka ce a kai ni ba. Gidan yari su ko sun ka ce an ce su sake ni. Na to ni tsaye bakin gidan yari, ce to ɗan sanda sun ka ce ba su sun ka kawo ni ba. Ita kuma kotu ta ce ba ta kawo ni ba, sai an gaban da tsaye ce to ni ko ban ta gidan yari sai an faɗa min wanda ya kawo ni. Tun wancan karo lokacin Aliyu. To kaga saboda haka yanzu ba sabo na ba ga Sanin Dododo zuwa gidan yari. Amma na siyasa, saboda siyasa. Ko ba ka ne? Ba ka na mata wani ba, ba ka ne don na sata komi ba, illa dai kawai shi ne na siyasa. To alhamdulillah, zuwa na gidan yari. Alhaji Umar, gidan yari gida ne na natsuwa. Kamar yadda Annabi Yusuf ya faɗa. Ya ce ya sahibi sijini, ya ku ma'abuta gidan yari, a gidan yari gidan natsuwa ne. Gida ne da za ka tsaya kai ibada. Alhaji Umar, a gidan yari na tsaya na natsu, wato na ibada, na ci gaba da istighfari ga Allah, kuma na yi karatu na Alƙur'ani wanda ke bare da mutum shi yi alfahari ce kullum abin nan yake ni ɗabi'a ta ce, amma dai kuma sai na ƙara natsuwa a kan karatun Ƙur'ani. Ina gaya maka na haddace wasu abubuwa da dama cikin Alƙur'ani wanda da sun ka kucce. Ko ba ka ba? To kaga alhamdulillah, kuma na yi dangantaka da mutane da dama ciki, na ji su wasu bani bayanan rayuwarsu da wasu ka to gidan yari, na tausaya ma wasu, kai hasali ma har na sa an hitar da wasu da kuɗi na da kima da agaran da sauransu. Ko ba ka ba?
Na'am.
To kaga kuma har gobe ina alfahari, ko shiga na je na ziyarci wayannan yan uwa da mun ga zama su gidan yari. Bayan na dawo kuma, saboda sanin abin da a ciki na sa an yi abinci wadatacce. Na ɗauka na je na kai musu da ruwan sha da abinci da nama da sauransu da kuma abin da Allah hore mani. Na kai musu saboda kuma in tausaya musu ga abin da na gani ciki wanda na gani. Alhamdulillah, kuma gaskiya shi ma'aikatan gidan yarin, wato alhajin mutane sun mutunta ni kware kware da gaske. Musamman in charge ɗinsu, sauran ma'aikatansu. An mutunta ni ba tare da wani tsangwama ba ko wata, kusan da in ce maka kamar ma dai ina gida, abin da abubuwan da gidana shine ka san gidan da baka da yanci. Shi dai na. Amma Allah ban da wata matsala gidan yari, alhamdulillah. Wannan zama cikin gidan yari kenan. To sai kuma bayan hitowa ta.
Da ka shaƙi iska
yanci. Madalla, sai zan ce ni, ashe ni ban sani ba sai da cikin gidan, ashe ana na ana ta tatiba. To haka wannan nika so, wannan gaba nika so in yi godiya ta musamman, ba na godiya ga Allah. Ina son in yi godiya ga al'umma na jihar Kebbi kakaf da wajenta da ma duniya. Har da Amnesty International, hukumar ta duniya mai kare 'yancin ɗan adam. Na ga ta rubutu ta sa hoto na, ta nuna cewa jami'an tsaro da kowa da gwamnati, abin da an kai min ba a kyauta ba, an ci haƙƙina. Ko ba haka ba? To balantana su 'yan social media su ba a ko san abin da za a yi ba. Ashe ni ban san da duk kowar sararwa sun raka ɗaya da Sani Dododo na gidan yari. Kawo wata waƙa da ji an ce Allah shi ya san ma Dododo.
Aka yi maka?
A ƙwarai ni Allah shi ya san ma Dododo. Nace, ah, to, kaga wannan abin duka. A kai, bari ga maka Umar. Wallahi tallahi summa billahi ni ban san cewa ina da kima ba. Ko ina da girma, ko ina da daraja, ko ina da ɗaukaka. Wallahi sai da ni to da gidan yari. San ina da kima da mutunci ga al'umma da jama'a. Kai har gobe, kai yanzu kamin yanzu na akwai wanda ya kira ni ce min Ya ji an ce zan yi hira, bai san ni ba, amma yana roƙona Allah shi ruwa mai asiri, wanda Allah yana roƙona ni in riƙe shi matsayin masoyi, wallahi shi masoyi na ne. To kaga wannan abin wanda baka sani ba, kai na samu saƙonni sai da zanen nan waya ma ɗaukewa ta yi saboda buguwa ba na hito. Kuma iyali na, yan uwa, dangi, masoya da kuma inda ma ba a sani ba, su kuma motoci daga ƙauyuka da birane su zo su iyali na su kawo musu ziyara, su abin nan, su yi musu addu'a. Ba abin da ban gani ba na sakamako na alkhairi. Kai ni zama gidan yari ma ɗaukaka ƙara min nisa na dododo.
A siyasa ko a idon duniya?
A idon duniya, a siyasance, a mutunce, da addu'o'i na musamman waɗanda bai Allah suka yi. To kaga ma ita addu'a da an ce ita addu'a silahul mu'min, takobin mu'mini ta. An yi mini addu'a wadda Alhaji ko ni ka tsaya in ba da kuɗi a meta, wallahi ban iya ba da kuɗin za a yi man ita. Saboda ni zama gidan yari ɗaukaka mai suwa ya ɗauko mani. Kuma la'anta ta jamu inda sun ka kai ni. Kuma in ka lura ma sai ta toge ita kanta karan kanta gwamnati ta ce ai ita ba ta da hannu wurin kai ni gidan yari. Ko ba ka ba? To Alhaji, in babu rami maka magana rami. In ba ta ce a kai ni ba, kai in babu faɗa da me ka ce da kama min wanda ya karata ni yana sa kai gidan yari.
To baka gamsu da wannan hujja da aka bayar na wanke kai ba saboda zarge-zarge da suka biyo baya?
Ai baka gane ba. Yanzu misali ga na faɗi abin da nace nan. Ko? To ƙarya na. Gwamna ba saba ɗan mutane na ba. Gwamna mutane shi kai ma aiki. Civil servant wa an gaji. To gwamna is the first citizen ko? Aiki ne shine kula da al'umma. Kai ga musulunci wa. Abin a kullum tana shehu na bin Fodi ya ce shugaba duk da tsuntsu ya mutu saboda kishirwa, wallahi sai Allah ta mi shugaba. Balle dan adam tsuntsu. A iska gawa ta ya mutu saboda bai samu ruwan da ya sha ba. Sai Allah ya sa an tambayi shugaba. To kaga ashe shugaba wani irin nauyi ne. To ana iya ce ma shugaba kowace kalma in dai ta bautar jama'a ne da musu hidima. Saboda kaga wannan ai wannan dama ce ana ganin don a musguna ma Sani Dodo, to sai Allah sa wani ya zama Sani Dodo ɗaukaka da mutunci da girma da kima ga idanun al'umma.
Kai zargin kama an yunƙurin a tauye ko a ɗan dakatar da kai game da yin maganganu ne ko kuwa?
Ai wannan shi aka ce ma ɗiba tsoyen tarmani. Tarmani. Kana ganin tsoye ne balle ka ɗebe? Madalla. Cewa Sani Dodo bai magana, ala da shi a ƙara jakari. Sai dai ina mutu.
Jikin ta ƙaura bai la'asar ba.
A sha. Wala Alhaji ko ga jikina. Abinda mutum ka ta da not even shake my own kola. Ma'ana ka san kwala ka tattagwa ko? To ko shaking ɗinta ni bai ba ni abin da an kai. Ko magana in ka ga ban yi ta ba, to ka tabbatar da cewa kila ban da rai. One, two, kuma hujja ga nan ta magana. Tsarin mulkin ƙasa ya ban dama in yi magana, in faɗi ra'ayina. Zama na ɗan Najeriya, zama ɗan jihar Kebbi, zama na mutum. Musulunci ya ban yanci zama na mutum. Ko ba gane ba? Sannan mai magana da yawun jam'iyya nake, kuma ko jam'iyya ta hamayya. Ko ba gane ba? To tsarin mulkin jam'iyya kuma ya ce ni zai magana a madadin jam'iyya. Yanzu zan gane ne ban taho sai da jam'iyya ta amince in taho. So yanzu abin da ni faɗi nan ni ba ra'ayina nika faɗi ba. A'a, ina magana ne a madadin jam'iyya ta. Ka fahimta? So saboda haka ina da damar magana, to a cewa a tauye ta. To wannan shi aka ce ma taushe kan buddari. Ka san buddari in ka taushe mai kai kana na mai tusa. To shi na an kai. So cewa ba zan hana min magana kam, to sai dai ina mutu. Kuma wallahi wannan abin da azzarra ni, wallahi Alhaji Umar bai taɓa ni ba. Ka gani, kuma ɗan ƙasa nake. Ba wata ƙasa ne taho ba. A ko ba ko ƴan ƙasar kana ba. Ko suna na hasu riƙa madahin uku. Ko ba ƴan ƙasa, ni ɗan ƙasar da nake ne. Ɗan Najeriya nake. Kuma ko ɗan Najeriya ɗan Kebbi State. Kuma ko ɗan Kebbi State Birnin Kebbi an kai kuma ko Birnin Kebbi tsohon gari. Kuma ko tsohon gari kamfanin Sarkin Allaru. Kuma ko Sarkin Allaru ɗan Ɗanladi Dillali. Ko ɗan Ɗanladi Dillali, Ɗanladi Dillali mutumin Argungu na Allah ka zama Birnin Kebbi, Allah sa zo garin ga yayawan. Ko ba gane ba? Ɗanladi Dillali har yanzu mata ta yana nan gida ne na gado. Ana ce mata Kulu Ɗanladi. Ko a ce mata Kulu Dillali. Ganin Birnin Kebbi gidanmu na gado na nan Tudun Wada. Ba wasu ta sun gaba banda uba ba. To wanda uba an gai ga matan mahina nan kuma har da ɗaya. Yanzu yana da ƙani wanda, to wanda Nasiru Sanin Dodo na nan. Ko ba gane ba? Ina da ƙauna Allah ya mata rasuwa ana ce mata Fatima. Ina da ƙauna ana ce mata Asabe, tana Gwaji ko tana aure can kusa ga kusan Naja. Duk uwar matan mahina da annan ita ta haihe su. Kuma gidanmu na gado na nan yanzu haka. Ban ko bari an ka raba shi wani ce mai sai gidan tarayya, kowa ya zo ya zauna. Ko ba gane ba? Saboda ka wanda ɗaya to dan bako to ƙasar gari, bale ni da ɗan gari. So kaga wannan ba da Alaji illa dai kawai dai mun ƙyale ne da shekarun da sun kai yawa, wasu maganganu ba sai mun taɓo su ba. Ko da na ji wani ya ce wai zama na gidan yari ai abin da yasa wani shedani. Abin da wato aka kwarwa ta masu magana ba warin magana ta na ba. Ka gani, amma yanzu ina son kuɗi ga kusan murya. Wallahi duk yaron da bai ji kunyar taɓa gemen tsoho ba, shi ko tsoho ba zai ji kunyar taɓa kwalat ko wani ka ɗin yaro ba. A halin yanzu ga siyasar da muka ɗauko, wallahi duk wanda bai raga mu, wallahi ba za mu raga. Duk wanda ya ɓaci mu, wallahi za mu zama ɓata. In baka In baka ɓacin mu, muna da cija mu ko ba mu jin ɓacin ka kana yaro.
Ba za ka iya bakin ka ba.
Mutuncin ka ka taɓa mu. Sannan kuma doziyar kowa wallahi muna da ita.
To ai kuma kuna taɓa wasu.
Sai dai mu riƙe da take nan gidan gana, ka taɓa jin na ɓaci wani? To ku program ɗinka wanda ka yo baya, ka taɓa jin na ɓaci wani tsakaninka da Allah? Duk da gwamnati ƙaura, sai dai in yi magana on issues ko policy making, ma'ana yadda gwamnati ka gudana, amma ba ƙaura ba. Ban taɓa ɓacin ƙaura ba, ban taɓa zagin wani a cikin gwamnati ƙaura ba, sai dai in yi magana akan abin da gwamnati ka yi, policy making, ko ba ka ba, ko kuma issues. To amma kai da kama suka yi an turo ƙanana suna ɓacin mutane. Wai yanzu har ɗan APC ga ta jihar Kebbi, na ganin ɗazu wani ya rubuta wai an turo ƙananan yara na ɓaci ne can cikin yan sabuwar ta wasu suka ce wai yara na ɓacin su. Kai yanzu ɗan APC ka ce na ɓaci ne, ni zan da akwai ɓacin da ba ƴan man ƙasa gaba. Duk ƙasa yadda aka yi ma ɗan adam cikin siyasa ni ai min shi, amma ni hankuri. To yanzu ko Allah ya kawo warin su ma ya so musu dama ya kamata duk su daruna.
To bari mu jingine wannan haka, akwai abubuwa da yawa da kace mu ce.
Na'am, na'am.
Abin da ake gani a tarayyar Najeriya da nan jihar Kebbi shine ɓullar sabuwar tafiya da yadda ake ta taruka nan da can domin tunkarar jam'iyyar APC a 2027. Menene matsayin jam'iyyar PDP dangane da wannan abubuwa da ke tasowa wanda suke tattare da ita wannan sabuwar tafiya?
Sabuwar tafiya ita ce ake ce ma ADC ko? Ko abin da ake ce ma haɗaka, ko da turanci coalition ko? To abin da nake son jama'a su gane, ga turanci coalition daban, merging daban. Abin da aka ce ma merger, wata jam'iyya ta taso ta shige cikin wata su haɗe, su narke, su koma guda, kamar da APC ta da AC da ACN da ANPP. Ko ba gane ba a wancan lokaci? Duk da mu an kai wannan abin. To coalition ko kana nan ina nan, jam'iyya kana gare ka tauna garan, amma mu zo mu haɗa ƙari a yaɗaka domin a samu biyan buƙata. To shi a coalition.
Da tsarin su ya bambanta.
Ya bambanta, amma dai kuma mace manufa wahidun. Akwai aim and objective, ma'ana akwai manufar da an ka assasa wannan haɗuwar. Ko ba ka ba? To shi aka ce ma coalition. To sabuwar tahiya coalition ta. Kuma sabuwar tahiya, ina so in faɗa ma al'ummar jihar Kebbi kakaf da Najeriya duk inda aka ji mu, wata ƙofa ta an ka buɗa. Ba ina magana da yawun fa abin nan ADC ba. Ko? Ina magana da yawun PDP ne, amma ina waɗan abin da mun ka fahimta ko fahimta mu a PDP abin a sabuwar tahiya. Sabuwar tahiya ita ce wata ƙofa ce an ka buɗe wa 'yan arewa da masu kishin arewa. Ko ba gani ba? A an shi abin nan, a kawar da wannan tafiya wadda ka tafiya a halin ta ga gwamnati ta APC, wadda ta kai mutane cikin ila ha'ula'i. Shi an ma'ana sabuwar tahiya, ƙofa ta an ka buɗe. Duk ɗan arewa, duk ɗan Najeriya mai kishi, mai son a ceto al'umma arewa, mai son a ceto Najeriya. In ko mi a suna ne, ka gane? Ma'ana ko igina gaho a suna ne. Ka gane? In dai zai zo na don a kama a ceto al'umma, to ya to a yi da shi. Ƙofa ce an ka buɗe. Shi an ma'anar sabuwar tahiya. Ka gane? In kuma da minika ka hito, da minika, ka san minika? Wani gari na can gabas ga Makka, ya ce minika, ba ya kan nisa nan. To in can ka hito ka taho nan kace za a yi sabuwar tahiya da kai don a ceto Najeriya da al'umma. Ko ba gane ba? To kaga ana maraba da kai. Saboda haka mu PDP a wurin mu, ko ba gane ba? Muna nan cikin PDP mu. Ina so a fahimci wannan.
Kuna nan 'yan lema.
Muna nan cikin lema. Wa man kakkahu, muna nan cikin PDP dam. Kuma a cikin PDP nan, ka gane? Wanda ɗan takararmu, wanda mun ka tabbatar ɗan takararmu shine Janar Aminu Bande mai ritaya. Ka fahimta? To amma duk Abin da za a yi a ga cewa an samu haɗuwa domin a ceto al'umma. Ka gane? To muna ciki. Ita sabuwar tahiya, abin da ita ana son a samu haɗuwar jam'iyyu, kana PDP ne, kana APC ne, kana ina, ka to ka ba ta gudunmawa yadda za a yi a ƙwace mulki ga hannun jam'iyyar APC a ceto al'umma.
Shi kuka sa gaba.
Amma ana sabuwar tahiya. Ina ganin ansa tambayar ka ko?
Na'am.
Ga sabuwar tahiya?
Na'am.
Ko kana buƙatar wani ƙarin bayani?
Eh, sai dai ka gaya mana, to ina matsayin Janar Aminu Bande a cikin wannan tafiya shi ko?
Janar Aminu Kano faɗa maka. PDP muna nan cikin PDP dam. Ka gane?
Na'am.
Exco ɗin mu gaba ɗai muna nan cikin PDP. Ɗan takarar mu na gwamna 2027, ya Allah ya gwada muna, Janar Aminu Bande. Ka gane? Shi a matsaya ta ɗan takara. Mu kamar yadda APC ta zo ta ce ta yi endorsing ɗin Ƙaura ko? Suka koma Kaduna suka yi endorsing ɗin Tinubu. Da ina da haka da sai inda an kai dambe. Ko?
Na'am.
Musan jihar can Gombe.
Akwai inda aka yi dambe.
A Gombe ai ba dambe an kai ba, har da jiya kujeri. Ko baka gani ba? To saboda haka mu ma kan mu mun tsayar da ɗan takarar mu, mu mun tsaya matsaya a PDP. Ɗan takarar mu shi Aminu Bande. To amma a sani duk wani abu da za a yi mu PDP wanda za a yi a yi a ɗaka a haɗa kai. Ka gane? Da sabuwar tahiya da tsohuwar tahiya da kuma in dai a ɗaka ta za a yi wadda za a sa a kada APC a mataki na jiha da mataki na ƙasa. To in ka leƙa ka ga baka gane mu cikin mu PDP, to hayaƙi ya tare mu. Da mu za a yi. Duk wani abu da za a yi wanda zai sa a haɗu, ko ba gane ba? A haɗu da mu da sabuwar tahiya da tsohuwar da kada komi. In dai wannan haɗuwar ta a kada APC ta a mataki na ƙasa da mataki na jiha, to da mu za a yi.
To wai me jam'iyyar APC nan taimako ne da kuka dage sai kun kore
ta? A bari cewa ta yi muna, ka ce me ta yi muna har da kai. Ai jam'iyyar APC babu wanda bata wa ba. Ko wanda ɗanta cikin ta ta yi mai. Abin jam'iyyar APC ta yi muna, ka gane? Ta samu cikin fatara. APC ta samu cikin ilaha ula'i. APC ta sa 'yan Najeriya kaga mutum ya yato shi na magana shi ɗai. Yan kaga mutum na da magana shi ɗai, wala ba haukata ba. Wallahi Alhaji, baƙin ciki na da talauci da fatara da tashin hankali da zuhudu suna tare da shi. APC ta kaɗa kowa cikin fitina.
To amma ana samun raguwar abubuwa kuma duk ba kwa gani da tsare-tsare da ake fito da su domin ganin an samu sauƙi ko an tallafa wa jama'a.
Bari in tambaye ka, iyaka duka ce mina na an ka raga, mina na ya ragu.
Gumi bata sauko ba, da haka take.
In ta sauko, ina kuɗin saye? Abin da tattalin arziki wa. Ka gane? Ability of payment of whatever you want to buy. Ka duba cikin economics. Ni ba ɗan siyasa nake. Ability of purchase. Ka gane? Ko capability of purchase. Shine ka samu kuɗi ko yaushe. Yanzu kuma in ka tafi Saudiya, riyal 3 sai ce ma abinci. Ka gane? To shi ake ce ma economy. Amma an ce gumi ya sauko, shina 1,100, to baka da 300, ko baka da 500. To me wani sauko da yi? A ce kana da purchasing power. Sannan kuma ga subsidized commodity. To shi astan da economy. To shi babu ga APC. An saukar da kaka mu da an ka ce, amma babu kuɗin saye. To me wani saukar su?
Amma an yi ƙare-ƙaren albashi da allowance allowance da abubuwa na kyautatawa da ake wa 'yan Najeriya domin a samu sauƙin
An ka ƙara mawa, kai yanzu kai an ƙara ma. Ai ma'aikaci ne, an ƙara ma, don Allah da mai an ƙara ma, ko faɗa ma duniya na ƙara ma, ai ba laihi na ba.
An yi minimum wage man tun A tarayya da jihar Kebbi.
Shi nace an yi ma. Bari in gaya maka, har yanzu minimum wage inda nika sani, jihar Kebbi da sani, ban san wani ba. An ce an minimum 75,000 ko, har yanzu akwai wanda aka biya ƙasa 30,000. Wallahi ba ƙarya nake ba. Akwai wanda aka biya ƙasa da 40,000. To ya an ce an baka 75,000, ka zo an ka biya ka 40,000, ko ba haka ba? Eh?
Na'am.
To ina sunan 35,000? In kuma ana baka 30,000, ina sunan 45,000? Har yanzu ga, ba shi na shigan wani yaro an ka ce ya haɗe ba. Wani yaron Kwasara, da ya cin gidan yari yanzu. Wallahi ban ga rubutun da ya ba, amma an faɗa mai an ce rubutu na ya ce shi a garin su Kwasara akwai malaman da ka ansa albashi 40,000. Shi kenan dai, an ka ce an ka taru da wasu ƙungiyoyi na kaza, wanda kamar su yi faɗa da abin. Su sun ka te sun ka kai ƙara ta an kai shi gidan yari, wai don me ya cewa haka nan? Kaga wannan ba ma taimakon gwamnati na aka yi ba.
Ina so in wata magana nan wadda dole mu yi ta. Wato masu kariyar gwamnati, don Allah su yi ƙoƙari su taimaki ƙaura, su taimaki al'ummar jihar Kebbi. Su zan ka bari in an faɗi gaskiya, su ce mai girma gwamna, gaskiya abin ga haka shi, don Allah a duba. Saboda a gyara shi, shi samu sauƙi, su samu sauƙi. A bar mai ruwa-ruwa, a bar mai jaruhe. Sannan mu mun zo mun haɗi, ba wai ba mu son ƙaura ba ne ko ba mu son wani ko gwamnati, a'a, muna son ne a gyara.
Da zuciya ɗaya kuke faɗa?
Wallahi zuciya ɗaya muka faɗi, Alhaji. Don ba in ba mu waɗi zuciya ɗaya, to don me ma za mu waɗi? A bari Allah ba mu mulki a zo aure da mun kai. A ganin ba mu ba shawara mu ce a gyara. Ba na muna ba. Ka faɗa ma shugaba gaskiya tsakaninka da Allah shine gaskiya al'amari. Saboda haka ina gaya maka batun cewa wai don me muka taruwa domin a kada APC zaɓe da mu da kowa saboda waɗanda dalilai. Umar, babu tsaro, ga matsalar tattalin arziki, babu kyautatawa wajen sha'anin harkar ilimi, abubuwa sun cushe, abin nan matsayin ilimi ya lalace, lahiya babu ita, ma'aikatar lahiya. Ka je jama'a ka wala asibiti. Yanzu mina na hujjar ɗauki asibiti Saya a maishe shi nan Kalgo. Mutumin Takalau wanda sai ya zo daji da kumbunai ya yi kauce ya dawo gida, kila sauro ya cize ya dawo ya to an ce babu abin ga a mai sunanta Sayaya, sai ya biya ₦1000 daga Sayaya a kawo shi Kalgo, kuma ₦1000 a mai sai 2000. Kuɗin da zai biya na allura suna zai biya kuɗin transport kamin ya zo shiga likita. Alhaji, kamar kaka. Sannan kamata yi inda akwai hikima ga abin da an ka ɗauki asibitin Saya, sai a ce to okay, bari a samu wata mota bus, ko ba gane ba, gwamnati ta saita. Duk ya sayi mota daga nan ka sai makansiloli na banza da na ƙarya.
To amma ita wannan katafariyar asibiti haka za a bata?
Allah ka saurari Allah. A tahi ita an ka ce na yarda da abin da ina so da abin da kamata ba an ɗauki abin gaba. To sai a samu bus guda biyu. A ce jama'a duk wanda ya zo nan zai je can su samu yan kuɗin zai bai a sauwaƙa mai, ko da a ce 200 zuwa, ba a sauwaƙa ma al'umma masu zuwa ba. To yanzu kana hawa ma da ciwo, an ɗauki abu an kai shi nesa. Kuma ya magana sai a yau ca. Yanzu bari ga za mu ƙara program daga wani gobe ya raka ce ai shi na kanikanci daga ya ɗauko sufana ya zo zuwa ga nutun da sufana ba ta kama na ƙarya ko aka ɓacin mutane washi a kariya ba daidai ba ne. Ina za mu na haka jiha Kebbi mutu haka akwai matsala fa, ko masu haka ƙananan yara na samari wa'inda kamar su hankalin su shi komo gare su, su fahimci abin nan saboda to a cikin ƙasar ka. Kai Umar, mu komo ga maulu'i.
To.
APC abin da ya samu kason a kashe ta mataki na ƙasa da mataki na a jiha. Kuma duk wani shiri da za a yi mu PDP da mu za a yi nai a haɗa kai a yi a ɗaka. In dai a ɗakan nan za a yi ne domin a kau da APC a kan mulki a mataki na da mataki na ƙasa, da mu za a yi. ‘Ya'yan jam'iyyar PDP ku shirya, haka za mu yi, amma muna cikin PDP zaman mu.
To har yanzu muna cikin jam'iyyar ta PDP.
Na'am.
Akwai taro da kuka gudanar na jigajigan dattawanku a ƙaramar hukumar mulki ta Argungu, washe gari kuma kuka dawo Birnin Kebbi masu ruwa da tsaki ma suka gana. Ko me aka tattauna? Kuma menene makasudin wannan taruka da jam'iyyar PDP ta yi bi da bi?
To ka san in ka tuna abin da masu suka ɗauka su 'yan APC, ita PDP ba ko ita, haka sun gaci.
Shine kuke motsi ya fi laɓewa.
A sha, ai Alhaji ko ce ba PDP in kana an ce ina makaryaci ka ce ga ai can. PDP wallahi tana nan da kai zaman ta dam. Wannan taro na masu ruwa da tsaki da kaga mun yi a matsayi na jam'iyyar PDP shi aka ce maka matsayin NEC na. Kamar ka ce za ka yi National Executive Council irin wanga da an kai kwanaki a Abuja. To shi iri na mun kai. Nan na aka ɗauka shawara akan matsaya ta abin da za a yi wadda kowa sai ya yarda, kuma ba mai cewa ba a yi da shi ba. To amma ana yin mitin na jigajigai da kuma dattawa aƙalla awa 24 kamin a yi stakeholders, shi a al'adar siyasar PDP. To wannan mitin da kaga mun yi Argungu ranar Juma'a shi muka ce ma caucus meeting. Mitin na masu ruwa da tsaki waɗanda su za su zauna su tsara abin da za a gabatar a wajen duk da tsarin jadawali na abin da za a yi Nan na za a yarda da shi, da buɗewa da addu'a da za a yi kaza da wa'azi da shugaban zama don na za a tsaro su. Shi na mun kai nan mun ka tattauna abubuwa wa'anda ya kamata mu faɗa muka faɗa ga 'yan jarida, wa'anda mun ka je za mu ba mu sai da suwaye, mun ka zo suwaye an kai taro a wannan hall na wato ainihi Safar Guest Inn. Abinda hall ɗin naka ɗauka mutum 665. Sai da mun kai kujeri. Kana ganin ko sai da mun ka cika shi dam. Alhaji, to ina tambaya kuma wallahi ba ko an ga ɗauko ba, duk da sanarwa da mun ka ci za mu gudu mun to mun yi gudun kan mu yi sanarwa da zan wurin ba jama'a su babu wurin sa muka ce ba za mu yi sanarwa ba, illa kowa bisa ga tsarin mulki na jam'iyyar PDP wanda bai kamata a aika ma da Abuja da wa duk irin su Kabiru Tanimu, su Bello Sarkin Yaƙi, irin su Dr. Bello Haliru, irin su abin nan Isan Galaudu, dukkan su babu wanda ba a aika ma ba. Ka gane cewa ya taho don suna jigajigai na masu arziki. Aka zo aka zauna muka wannan zama. A wannan zaman da an kai kamar da ka gani, to nan ne aka yi matsaya manya-manya guda biyu. Matsaya ta farko ita ce PDP a mataki na ƙasa ta ɗauko gyara. Ko ba haka ba? An ɗauko gyara, dama matsalar ta faru ita ce matsalar sakatare na ƙasa. Sakatare ɗan ɓangaren Wike na. Wike yana kama ma gwamnati APC, ana wa jam'iyyar PDP zagon ƙasa. Ko ba haka ba? Amma ga doka an ka Supreme Court, Supreme Court ta ce a shi za a ba ga ƙa'ida. An ka ce to bari a bi doka. An ka ɗauko shi an ka mayar, an ka zanna kuma an ka yi meeting na NEC, kuma aka yi komi aka ƙare lafiya lau. To abin da annan yanzu shi na muka ce idan jam'iyyar PDP Allah ya sa ta samu tsayuwa, babu wata matsala a mataki na ƙasa, a mataki na jiha. Don abin da so gane daga PDP wa, har gobe shugaban na ƙasa gudana, har gobe sakataren na ƙasa gudana, har gobe 'yan working committee ɗinta suna. Ba mu da abin da aka ce ma harshen damo. Kamar irin misali yadda Labour take da ofis guda biyu na ƙasa.
Rabuwar kai.
Mu ba mu da wannan. Illa dai muna da rikicin cikin gida. Sannan rikicin cikin gida ga jam'iyya, kowace jam'iyya na da shi. Ko ba gane ba? Duk yanzu ma jam'iyyar mulki ta kowa rikicin cikin gida, ita APC.
Al'ada ce ta jam'iyya.
Ai shi ake shirin siyasa. Samun rikici cikin gida na siyasa. Ba ta ga mulki ba yanzu. Shekara ba ta kori chairman na ƙasa ba. Amma kuma an ga ce a wai ajewa na yi don saboda uzuri na rashin lahiya. Ba ka ce ba? To sai ga shi kamar maimakon ba ni mai fata ta cijuna, ne mai fata alali, ba ne mai fata wallahi rashin lahiya. Maimakon mu gane ya zo asibiti karɓar magani ko ganin likita, sai ga shi yau kuma an rantsar da shi shugaban hukumar jiragen ƙasa ta amin sama ta ƙasa. To nan wa aka so amin suwa dan jaddurin wa misali, ko ba gane ba? To an ce wai bai da lahiya shi sa ya aji saboda rashin lahiya, kuma ga yana mu mun gane ba asibiti ba, an kuma ba shi mukami kuma har an rantsar da shi. Saboda kaga matsala ta akwai wata sa har an ka ce a kwaɓe shi. To kaga ashe ko ita APC tana da matsalar cikin gida. To muka ce to idan wannan matsalar cikin gida namu, ko ba gane ba, yayi daidai wa ni'ima. In kuma abin ya persist, ma'ana ya ci gaba, ko to za mu dawo mu sake kiran wa'yan da mun ka kira, ka gane, domin mu wa kanmu alƙibla, mu gudu tare mu tsira tare. Ma'ana idan har PDP wanga zama da an ka nuna matsalar ta bai ba, to dole mu komo mu ɗauki mataki, ko ba gane ba, na samun mahita. Shine batun haɗaka da sauran abubuwa. To saboda haka ita ta haifar da wannan matsayin da muka ɗauka cewa muna nan cikin PDP mu, amma kuma haɗaka in an tashi da sabuwar tahiya, in dai don a kada jam'iyyar APC a mataki na jiha da mataki na ƙasa, to da mu za a yi. Saboda ka APC ta sani da PDP da sabuwar tahiya, idan har Allah ya sa abubuwa sun daidaita, muna nan cikin PDP mu na maka wannan takarar mu Aminu Bande. To amma in haɗaka ta to za a haɗawa domin a tunkari jam'iyyar APC a kashe ta zaɓe, wallahi da mu za a yi. Kuma in an samu limamin sahun gaba ana ganin mu, in ba ganin mu sahun gaba ana ganin mu da limanci. Ya danganta da al'amari ya kasance. Amma fa muna nan cikin PDP mu zaman mu, kuma ɗan takarar mu na gwamna shine Janar Aminu Bande mai rita a 2027. Wannan shine gaskiya al'amari.
To, kalamanka na nuna cewar kun shirya yaƙi ko korar jam'iyyar APC a siyasance. To amma abin da aka gani 'yan kwanakin baya, an yi taro, musamman mu ɗauki wannan yanki naka na arewa maso yamma da ka buga misali, duk da ka bayar da misali da jihar Gombe. Misali a jihar Kaduna, duk wani wanda ya isa cikin jam'iyyar APC da masu riƙe da mukamai daban-daban, kama daga gwamnoni, 'yan majalisu da spika da shugabancin jam'iyya da sanatoci na duka wannan yanki, sun amince cewar shekara ta 2027 sun gamsu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba, saboda tsare-tsare da manufofi da ya kamata a bashi dama, domin akwai buƙatar ya ƙarasa ka a katse mai hanzari. Ya kuka kalli wannan matsaya tasu?
Ainihin na ɓanna take kai. Shin su waɗanda da ka zana, Alhaji, su a al'ummar Najeriya masu zaɓe?
Wakilansu ne.
Madalla.
Da shugabanninsu.
To ka tambaye su, akwai wanda ya zo ya tara jama'ar yanzu, misali kamar nan jihar Kebbi, ka tambaye su, akwai wanda ya zo ya tara mutanen Burkullu da mutanen abin gagga Tunga Zazzagawa da mutanen misali Ambursa da mutanen Zauro da mutanen Alfagai ko kuma mutanen Dogon Dajin Ƙaraye ko mutanen Ƙaraye ko mutanen abin gabani Zumbu ko mutanen abin nan kai Kayijo? Akwai wanda ya zo iska sata ce jama'a za mu je ku kun ka tura mu, za mu dan mu cewa tunan mun matsayin ɗan takara. Suna da ka amfani nan suna biyan bukatunsu na kansu, don su ka samun kuɗi da biyan bukatun da su da iyalansu. Suna son koma can sun ka taru sun ka ce ko sun amince da Tinubu ko kuma sai endorsing ne ya ci gaba. Na ga cikin su ma na ga wani da kalmasar sakulla, ga wani na tabariniya, za a ga wani ma da aka ɗauka ta aka shi ana tangal tangal da shi, da irin su abin nan babba da jikka ko ba gane ba, da masu kai da komowa da bulun-bulun, wadu suna son an ka taro za a na abin. Alaji, wannan mu a jam'iyyar PDP wallahi bai ta mana da hankali ba, don mun san su wa'annan ba su ka je ƙuri'a ba, ko ba gane ba, kuma su wanga matsin tattalin arziki bai shahe su ba. Kowannen su nan albashi ne shine maka wata 5 baka kashe shi ba, kai irin ka kawai dina ba abin da suka same same a za a yi su ce ba su, amma abin da magana kai mutumin ƙauye wanda duk da yanzu misali garin Kangiwa ba ta kusa garin mu ba, tsakanin ga Allah, tsakanin Birnin Kebbi da Kangiwa kilomita nawa ta? Wallahi sun shekara ba su rubutar lantarki. Mutanen Kangiwa kuna ji na yin ƙarya ne ka zuwa ƙarya ta ni.
Nan ƙaramar kuma
nan Zauro ga tana, Zauro ga tana kusa gare mu, Zauro kilomita nawa tsakanin Birnin Kebbi? Wallahi tun sadda an kai azumin sallah hayo ba su da wuta. Transformer biyu ta guda ta ƙone, an kawar guda can shekaran jiya an ka dallaka ita kuma ba inda ta tsaya can cikin sabon abin nan yankin Zauro. Mutanen ƙasa ta Gwandu wanda sun ga magana asibitin su ya ƙone, kaji su community ta gaba ɗai suka taso sun kaci asibiti su ya ƙone, saboda in ba gina su asibiti ba a tabbatar da wallahi APC 12 rana wallahi sun ƙara zaɓe ko ba APC ba za su kashe ta.
To akwai sauran lokaci, sun jira ba a gyara ba.
Allah ka saurara ka ana maka magana abin da kamar abin da an magana reality wadda ka sa har a zo a ce ai endorsing din wai a gwamna ko kuma shugaban ƙasa, shin ba don jama'a aka yi ba? To wanga ra'ayin waɗanda ka jin daɗi na suna samun biyan buƙata shi na an kwaɗa, ba wai abin da ya kamata a yi ba, Alaji.
A to ai kamar endorsing da kai magana, tabbatar da kamar gwamnan jihar Kebbi, an yi wannan taro a filin wasa na Lar Abdu. Inda al'umma kake magana, al'umma sun taru kuma an yi mubaya'a.
Al'umma suwa? Exco na party su al'umma.
A exco na cika
Wakilai na. Wakilai na, Alaji. Kamar ka ce duk wakilci na.
A an kira shi wannan ina ba ka misali cewa An kira Amsa, eh.
Allah duba. Alhaji, ba shi ga magana ba. Duba, masu sauraren mu talakawa suna jin ka suna jina. Sun ba su kashe ƙuri'a ba.
Na.
To duk wanda an ka tsaye so an ka tsaye, sai in lokaci ya lokaci ka faɗi. Ranar zaɓe kuma da ni da kai da wani da wara kowa runwa ta yi. Ko ba gane ba? To wannan ita ake magana. Amma batun an ce ai endorsing ɗin kaza, wannan duk harka ce ta siyasa. Kuma wannan lokaci bai koyi ne haka ba. Don ba fara kamfen ba.
To me yasa jam'iyyar PDP ita ma ta endorsing Bande?
Don mun ga an yi. Don mun ga an yi.
To menene dalilin ku ne?
Nace don an yi. Halan mu ba 'yan ƙasa ga muke ba.
To ba ku da dalili, ba ku da hujja. Ai can da aka endorsing an faɗi dalilai.
Bare a dalilin mu.
Ku me dalilin ku?
Abin a dalilin mu, Janar Bande mutum na nagari. Janar Bande mutum na mai alƙawali. Janar Bande mutum na mai amana. Janar Bande bai buƙatar wata mota yanzu wadda ya shahawar da bai hau ba. Janar Bande Bai buƙatar zuwa umura wanda bai tai ba. Janar Bande bai buƙatar zuwa hajji wanda bai tai ba. Janar Bande bai buƙatar cin naman rago wanda bai ci ba. Janar Bande bai buƙatar cin naman sa wanda bai ci ba. Janar Bande bai buƙatar cin naman kaza wanda bai ci ba. Saboda shi na mun ga ya cancanta mu tsayar da shi. In shuko wanda duk ya ga abin da ya gani, shi ma ya ga ya gani. Ko ba ka ba? Abin da duk ka gani kace ka indo na shi na mun ga gani ya da hakan mun ka tsaya namu. In mun saba, kai ma ka saba. Yace magana gaskiya. Ai kuma magana sun lami na shekaran jiya. Yace yana cikin PDP. Amma kuma ya zo da shi za a hakar haɗaka. Don me ya ce? Don wiki shi yana cikin PDP amma yana APC aiki. In hukunci na in ba a wuke da shi ko ya za a mai? To haka nan mu muka ɗauka. Kai alhaji, haɗaka PDP na zama ta PDP, amma haɗaka da mu za a yi. In dai za a kada APC, wallahi wallahi in ka ga ba ganin mu ba, wallahi tunukun hayaki ya kare mu ko hazo mu a gaba.
To, An ga yaranku masu rubuce-rubuce a madadin jam'iyyar PDP da sauran magoya baya wanda suke da alaka da ku da ire-iren ku suna kamawa masu caccaka tsohon ministan shari'a da ya mika saƙon jaje.
insha Allah rabbi.
Ku ka iza su ko kuwa a raɗin kansu ne ko ra'ayin kansu ne?
To, wato akwai wani abu. Na ga wannan abin kuma na ji duk abin da ya kamata. Ba ina son ni ba mai magana ne da yawun minista Cika Malami ba. Sannan ni ba mai magana ne da yawun Kadimiya ba. Ko ba gane ba? Kuma ni ba mai magana ne da yawun ADC ba wanda ya koma. Amma ina magana ne a matsayin yawun mai magana da yawun jam'iyyar PDP. Ko ba ka ba? To amma ko da kana hamayya da mutum, za ka wani magana gaskiya to gwargwado ka faɗe ta da ka fahimce ta. Ina kila fahimta ga tau su yan APC su ga babu ruwana. Ka gane? Minista ɗan jihar Kebbi na. Kuma ya kai matsayin ministan shari'a, wanda ko na tsatsuwa shi an kawo da tsatsuwa cikin gwamnatin Buhari. Ko ba gane ba? Da wani abin da ga ana yi, wai sai ga an yi magana cewa wai matsalar da an ka samu ta tsaro a yi lokacin Buhari an ka, to me a bambancin gwamnatin Buhari da gwamnatin Tinubu? Duk ba ƙarshen APC suke ba. Sadda an ga gwamnatin Buhari ba da Tinubu an kai ba. Yanzu da ana ba Buhari aka yi ba. Wai an rama mutane sai ka ce ai matsala to kaza, to ta haka nan na. Shin shi minista zaman ɗan jihar Kebbi bai da dama ya to ya ce an samu matsala ta tsaro ƙasar Zuru ko ƙasar Gwandu ko ƙasar Yawuri ko ƙasar Argungu, shi ce ma jama'a yana musu jaje, sai ya zama laihi? Na ɗaya ce yana jaje sai ɗaya a yi mai ca, ba ɗan jihar Gana ba. Yanzu misali zan da ina zo nace ina wa mutane sai ɗaya min ca. Yanzu misali in wani ɗan APC wanda bai da ko wani mukami da shi APC shi kai zo ce yana jaje game da ƙasar Zuru sai ɗaya a yi mai ca. Kamar abin da ka faru na da sadda muna tare da Aliru. Abin da suka ce mai tsohon kwano. Amma yanzu da koma cikin su muka ce sabon kwano na ke yanzu ko. Wato Alhaji.
To amma shi minista an ce ai da ya samu wannan damammaki bai yi irin waɗannan jaje ba ko tausayawa al'umma ko ba su ɗauki.
Ka taɓa ganin an gyaran kure da kure? Kaddara Cika Malami ya kure. Kai bari in ga maka, ai ana buƙatan ma a ga kadin Cika Malami. Mu yan PDP mu ya kamata mu ce ba mu yahe mu Cika Malami. Saboda shi ya kama an ka kashe mu. Shi ba PDP kuɗi, APC kuɗi an ka kashe mu. Shi ya bi hanya an ka dakule muna al'amuran wurin shari'a. Amma siyasa ce so ake a ceto al'umma, wannan ya wuce. Yanzu wata sabon cutar da za a buɗe a to a yi ta siyasa domin a ceto al'umma. Ko ba gane ba? Su kuma sun san irin abin da Cika yi musu, ya taimaka musu har sun ga kai ga madahin iko. Sun san kuma rawar da ya taka. To ta ya kuskure sadda yana minista. Ko ba ka ba? An taɓa gyaran kure da kure? Da duk an kai gyaran kure da kure har gobe kure na. To don Cika ya kure, shikenan yanzu ya kuma ce ai ko ga musulunci in kawa Allah laihi kace astaghfirullah ka bari kai tuba tawbatan nasuha, Allah ce yana yaye maka. To balle dan adam kai ka zo wani abu wagga matsala ta su ta cikin gida can sadda Cika na APC. Ka gane? Yanzu ko duka haɓin gada aka ana rigima da Cika waye wa Cika duka Cika abu biyu na yawa. Jajen gada yawa mutanen ƙasar Zuru an kai wace da surutai. Sai abin da kuma yayi na cewa ya koma APC. Su ɗaya na wai har yanzu suka bai ce shi ɗan takarar gwamnan ADC na ba. Ko ya ce ADC ba ta ko ɗan takarar gwamna yanzu. Ko ba gane ba?
Sai dai hasashe.
Sai dai hasashe.
To shi ka sai mu PDP mana dan takarar mu na gwamna, shi yasa mun ka ce mu dan mu gwamna dan takarar mu na gwamna. Amma kuma yan tashi a tsaka aka da APC da mu za a yi. Saboda magana a yau mace kaca don yayi jaje, ni a fahimta ta nisa ko fahimtar mu PDP, wannan ba daidai ba ne, ko bai kamata a ci zarafi ne ba. Ko da ke mu wani ce maka mu cancanta ma cika muki abin gane don abin da ya muna a baya, amma wannan
Amma inda yake manufar ku tana neman zama guda.
Zama guda, kaga dole ko ba kuma ne ai musulunci da ka yahi wannan ta wuce. An ga kuma an ga ce wai bai kamata wai ana siyasantar da sha'anin tsaro ba. Kai yanzu in ban da reno wani APC, mu yan PDP tana ce muna haka nan. Nan ban da ya ta shi na kan suka ta suna kafe a zuru, sun ka kiro wani zindiki maki Allah, makaryaci, macuci, an ga mai alƙawalin Makka da mota da miliyan 3, ya hau saman drone ana campaign, ya ce jaraban da ka yan ta'adda gindi. Wannan ba siyasantar da siyasa ba, siyasantar da tsaro na ba. Don yanzu ya komo gare su suka ce an siyasar da tsaro na ne na mutane. Wato ɗan APC mantuwa gare su, sai su yi abu su manci. Yanzu kai ɗan APC ka ce mu wani wai yare sun fara ɓacin su, uban abu su ɓata ba. Ni ganin nan ni ai uban wasu nake, iya garin da jikoki, wani ɓaci abu su yi min ba. Yanzu ko Allah kama su rama min. Kai, mu yanzu ADC ƙaunata mun ka samu. Hamayya muka yi ko?
Kun ara kun
Ina ba hamayya muka yi mu. Don sai mun ka samu wata kuma jam'iyya hamayya. Kaga mun samu ƙauna. To kana samun ƙani ka ki gode ma Allah. In dai ƙanin nan zai maka biyayya, ko ba gane ba, kuma yana bin umarninka, to ma da wannan ƙani. Saboda mu da ADC, ko ba gane, muna nan cikin PDP. Amma da duk manufarsu ta a zo a haɗu na a kada APC, wallahi da mu za a yi. Amma muna nan PDP ɗin mu, ɗan takarar mu na gwamna kuma Janar Aminu Bande. Wannan ita nika so ɗaya a fahimta. Sai duk lokaci yayi haka za mu yi, Allah yadda.
Lokaci na tafiya. Kwanan baya, musamman shirin da muka yi da kai na ƙarshe, kun yi ƙorafe-ƙorafe jam'iyyar PDP da jinini kan cewar sanatocin nan guda uku da aka zaɓa cikin jam'iyyar PDP da suka koma APC suna rabe-raben abubuwa da sallah da azumi ba su baku ba. 'Yan watannin baya kaɗan, sanatan Kebbi ta Tsakiya, Sanata Muhammad Adamu Aliero, ya yi mega empowerment, gagarumin rabo na kayayyaki daban-daban na pep, injin niƙa, firjin da sauransu. An baku? Tunda mun ji kun yi shiru.
To ai ɗan jarida kika sadda an kai rabo. Da ka tura nan kaga ɗan PDP ko kaji an kiri ciyaman na PDP guda a hadu cikin Kebbi Santar guda takwas, an ce ga rabon da za ka tai.
Har yanzu kuna da haƙƙi kan abin da za su raba?
Alhaji, wazza da ƙuri'owa sun ka ce majalisar tarayya. Wajewa musu ƙuri'a. Yan PDP jihar Kebbi, babu ɗan APC da zaɓe su. Da ƙuri'ar yan PDP sun ka ce majalisar tarayya. Don haka har gobe haƙƙin yan PDP na bisa kansu. Ka gane? Har gobe haƙƙin mun yan PDP na bisa kansu. Horuntan mun ka ɗauka mun ka dongala. Mun ka zaɓe su. Sannan kuma mun ka ba da rayuwarmu. Mun ka ƙi ɗan uwanmu. Mun ka so Sanata Adamu Aliero. Ko ba ka ba? Don ɗaya mu rama abin da an kai muna. Ka gane? Da mun ka tona su ko sai nuna muna bari shi kai mu ko garami. Har gobe muna da haƙƙi ga sanatocin ga da ƴan majalisar tarayya da mun ka zaɓa cikin PDP. Ba ko APC zuwa ko ba, in sun iya su koma mai sunanta jam'iyyar ka ta Ojukwu. APGA ko? To in za su koma cikin ta. Kana ji, muna da haƙƙi gare su. Kuma haƙƙin nan na muka haɗi. Allah sani ba mu yahe ba. Ba mu ga magana ita.
To baka ban ansa ba, an baku?
Shi ne ce maka, wanda duk ya ba mu hito shi waɗi. Kai ba nan na ji kuna hira da wasu sun kace ko su ƴan APC da an karaba, shawo mai an gaba ba a ba support na APC ba. Na lura ana haɗi ba, na ji ga wani program da aka yi na ana ce goma, kuma na san kun ji shi ko? Sun kace an ba shawo mai an gaba. Alhaji, yanzu tambaye ka ni kai. Yaushe rabonka da ka ji ana magana Sanata Adamu Aliero da Mallama da sun ɓace? Kuma wallahi ba su gama ɓacewa ba.
Mutum ya shigo cikin gwamnati amma
shi ne ce maka kai shi kai ana ko magana su. Ai da ma Alhaji in ka ce kai haka ga siyasa, to ƙarshen ta ɓacewa za ka yi, dushewa ma za ka yi. Ina za ka, ina kwaɗo zai na da kayan teki. Ka gane? Wallahi ko bil harara sun ka ce bil harara. Ka san bil harara?
Ina ne haka?
Tana can ita ko gaba ga Alƙahira. To ko can sun ka ce Alhaji.
Wallahi haƙƙin wannan bisa kansu, ba ku ba APC ba su ta bil harara.
Amma ai kun yafe.
A kai dai kai yahi. Wallahi ni in kowa ya, wallahi ni da ban yahe ba. Kuma na san yan PDP wallahi ba su yahe ba. Wannan ita gaskiyar magana ga gaba. Kana son wani abu kuma?
Na so mu duba sauran 'yan majalisu da kuke da su, mu duba ƙwazon su, mu sa su a sikeli bisa yadda muka saba, amma dai babu lokaci. Sai dai mu jingine wannan gaba, Allah bashi a shiri na gaba, in ka zo a shirye sai mu ji wace gudunmawa rago 'yan PDP da aka zaɓa suke tare da ku suke ba al'umma su domin hidda kitse ga wuta. Yanzu a cikin minti 2, da me za ka rufe wannan tattauna da lokaci na hararan mu?
Ina kira ga duk inda ɗan jam'iyyar PDP shike jihar Kebbi, shi sani cewa yana nan cikin jam'iyya ta PDP kuma ya riƙe jam'iyya ta PDP. Haɗaka. In lokaci yayi, in dai wadda za a yi ta aka da APC, to ya shirya ƙuri'a ta shi kakkaɓe ta. In ga mutan kolin haci take da sarka yi shi ɗauko ta nan. In karen gamba ya tsage so ta ɗauko ta. In cikin tayani, ka san tayani? Wannan wanda aka zuwa ana zare da wuri a sa.
Eh, abin ku na gargajiya.
A ƙasa a sa ga fata, a sa tayan mota a yanka a sa. To in cikin tayani ya kai ta ɗauke, ya ɗauke, ya ɗauko. In cikin adudu ya sata, shi ɗauko ran nan. Ka gani, in cikin mangala ya sata. Ka gani, in bisa rataya ya azata. Ka gani, in cikin kudandani ya kai ta. Kai, in ya ɗauki abin nan gwawa wagga ta ice ɗauka aza ya kai ta can. Ka gani? To shi ɗauko taron nan shi taho domin a ga cewa da mu da 'yan haɗaka mun kada jam'iyyar APC. Wannan shi aka nake 'yan jam'iyyar APC. Kira na biyu wanda nake koyaushe, don Allah 'yan PDP, 'yan PDP, ina kira gare su don Allah 'yan PDP duk irin su, don Allah su bi doka da oda. Kar su yarda su yi abin da za a ce sun saba ma doka da oda. Su kuma jami'an tsaro su ji tsoron Allah, su zanka adalci tsakanin ɗan hamayya da gwamnati mai mulki. Ko ba ka ba? Kuma ina godiya ga al'ummar jihar Kano, zan ƙara godiya kakaf saboda irin ƙauna da su suna gwada min sadda da zanna gidan yari da kuma ya ta gidan yari. Wannan shine abin da so in faɗa ƙarshen wannan magana tamu. Yan PDP ku shirya, ku zaman ku cikin PDP ku, amma haɗaka tana nan ana tattaunawa, kuma in an kai ƙarshe ita za a yi wadda za ta sa ka da APC ku hito kwanmu da kwarkwata mu kama a kada APC mataki na ƙasa da mataki na jiha. Wannan shine gaskiya al'amari.
Shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.